Fa ana wata ga wata, a sabuwar rigima na so ya ɓarke a gidan Al'amin Mai Nasara tsakanin uwargidansa Maryam da kuma sabuwar amaryarsa wato Asiya. Uwargidar tasa wato Maryam ta zo kawo mashi abinci yanda suke zaune a falo da shi da amaryarsa Asiya, inda ta ji wasu kalamai wanda tabbas wa'innan kalamai ba su yi mata daɗi ba, duba da yanayin yanda fuskanta yake lokacin da za ta shigo cikin falon inda suke zaune da kuma lokacin da ta ji wa'innan kalamai. In kun lura kuka kalli fuskar nata kamar yadda muka sa muku a saman bidiyon nan, za ku ga cewa tabbas fuskanta ya canza sakamakon jin wa'innan kalamai da ta yi wanda hakan bai mata daɗi ba. A yayin da a daidai wannan lokaci ne wato shi ango Mai Nasara ya yi wasu kalamai wanda tabbas wa'innan kalamai sun sosa mata zuciya, inda yake cewa tabbas yanzu ne ya gane cewa zai ji daɗin zaman aure, rabon shi da ya ji jin daɗin zaman aure tun lokacin da wato ya rasa yaronsa na wato yaronsa da ya rasu na tsohuwar matansa wancan wanda ta rasu, wanda jin wannan kalamai haƙiƙa bai ma Maryam daɗi ba, wanda wannan kalamai ya sa haƙiƙa Maryam ta ji wani abu a ranta, inda ta fara tunanin cewa ta fara saƙe-saƙe a zuciyanta cewa to dama zaman da yake da ita yana zaman haƙuri kenan da ita ba tare da yana jin daɗin zama da ita ba. Shin mai sauraro, me kake tunani cewa zai biyo bayan wannan kalamai da Al'amin ya furta a kuma gaban Maryam? A yayin da ya yi wa'innan kalamai ne ita ma Dr. Asiya ta mayar masa da wasu kalamai wanda haƙiƙa Maryam bata ji daɗin wa'innan kalamai ba, inda ta furta mashi cewa tana ce mashi wato "I love you", inda shi ma ya mayar mata da wannan martani. Haƙiƙa wannan kalma da suka faɗi na "I love you", na ina son ki, shi ma ya faɗa cewa ina son ki, haƙiƙa ba su yi ma Maryam daɗin ji ba. To mai sauraro, kana tunanin cewa ya wannan zama za ta kasance a cikin wannan gida na wato Al'amin, duba da cewa ita Maryam ita ta assasa wato wannan aure, ta kuma nuna tana so kuma tana ji tana gani duk abin da take so shi za a yi. Mai sauraro, kamar yadda kuka sani tun a baya cewa mahaifiyan wato Maryam ta nusashe ta akan wa'innan abubuwa wanda take ganin wa'innan abubuwa za su iya faruwa a nan gaba, inda Maryam ta ƙeƙashe ƙasa ta ce tabbas ita fa ta ji ta gani kuma ta amince da wa'innan abubuwa. Shin mai sauraro, kana tunanin da wani irin ido Maryam za ta kalli mahaifiyanta kuma har ta kai mata ƙara idan wani abu ya faru a cikin wannan gida? Shin mai sauraro, za mu so ku bayyana mana wato ra'ayoyinku a comment section. Shin kuna tunanin ya wannan zama za ta kasance a cikin wannan gida? Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka danna mana subscribe, mun gode.